Barka da zuwa tashar tsakar gida. An ga Ali Nuhu yana waƙa a karan farko, an yi wa Umar M. Sharif haihuwa. Shagalin bikin angon mata biyu. A wani ɗan tsakuran bidiyo da jarumi mai tasowa Isa Fresh ya wallafa a shafinsa, an ga jarumi Ali Nuhu yana rera waƙa a studio, abinda ba a taɓa gani ba, inda yake rera waƙar India ta cikin fim ɗin Aashiqui tare da Ali Jita da Bella Vocal.
तू मेरी अमानत है।
Ba barbanci ba ne.
हाँ, अपने करम की कर अदाए।
Ko da ganin bidiyon an yi ta sake wallafa shi, abokanan wasan na masa dariya. Yaransa da mabiyansa na ta ƙara masa ƙarfin gwiwa da kalamai na yabo. Alamu na nuna lokaci yayi da sarki zai fito da boyayyar baiwarsa ta waƙa da ba kowa ya sani ba. Ko da dai an daɗe ana kishin kishin ɗin yana rubuta waƙa, amma wannan ne karan farko da aka ji muryarsa yana rera ta. Ko ma dai menene, lokaci bai bar komai ba. A ɓangaren jarumi Umar M Sharif kuwa, a yau cike yake da murna na samun karuwa da yayi, inda mai ɗakinsa ta haifa masa ƴa mace, inda ya wallafa hoton bebin a shafinsa gami da rubuta: "Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan babbar kyauta. Allah ya raya ki ya kuma yi miki albarka, ya kuma baki lafiya, amin. Amina." An daɗe ana mamakin jin cewa Umar M Sharif yana da aure, kasancewa ba yana tsaka da Sharif ya yi aure ba. Umar ya yi aure tun kafin ɗaukakarsa ta kankama, kuma sa'ilin shafukan sada zumunta ba su wadaci al'umma kamar yanzu ba, wanda hakan ya sa ba kowa ya san yana da aure ba. Yanzu haka dai Umar yana da matarsa ɗaya da 'ya'ya uku kenan, biyu mata, ɗaya namiji. Amina da aka haifa masa yanzu, Minal, da kuma ɗansa na fara wanda ya wa Ali Nuhu takwara da shi, wanda ake kiransa Irfan. Da fatan Allah ya albarkaci rayuwa ya kuma raya iyali. A jiya ne kuma aka ɗaura auren Adamu Babangida Sadiq da matansa biyu, Maimuna da Zainab, da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a da ke garin Garki Abuja, inda dubban jama'a suka halatta. Auren da ya ɗauki hankula matuƙa, duba da lamarin ya zama wani bakon abu a ƙasar Hausa, a ce a rana ɗaya saurayi ya aure 'yan mata har biyu. Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya.